إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka cikin ranakun Ramadan. Yau 19 ga watan Ramadanin shekara 1446 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 19 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa, inda muke cikin Suratu Al-Hujurat. Yau za mu ɗora daga inda jiya muka tsaya, za mu tashi aya ta 11 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, kada waɗansu mutane daga cikinku su riƙa yin isgili wa waɗansu mutanen, kada waɗansu su riƙa yi wa waɗansu ba'a, kada waɗansu su riƙa gaya wa waɗansu maganganu na ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci. Shine la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum. Ba mamaki ba ne ya zama waɗanda ake wa izgilin su suka fi alheri sama da waɗanda suke musu izgili. Wala nisa'un min nisa, kuma kar mata su riƙa yi wa waɗansu matan izgili. Asa an yakunna khairan minhun, ta yiwu waɗanda ake wa izgilin su suka fi alheri sama da waɗanda suke musu izgili. Wala talmizu anfusakum, kuma kada ku riƙa aibata kawunanku. Wala tanabazu bil alqab, kuma.
Kuma kada ku riƙa kiran juna da sunaye munana. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, tir da suna na fasikanci bayan imani. Wa man lam yatub, duk wanda bayan ya ji wannan kuma bai tuba ya gyara ba, fa ula'ika humuz zalimun, to irinsu su ne azzalumai. Wannan aya, kamar yadda kuka ji, Allah ya ɗora ta ne bayan ya faɗi yadda ake sulhu tsakanin musulmi idan an samu rashin jituwa har an yi faɗa. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. To kun ga Allah ya gama yin bayanin yadda yake so al'ummar musulmi ta riƙa zama a cikin zaman lafiya. Kuma idan shaiɗan ya shiga ya kawo rashin zaman lafiya da rashin jituwa, sai a gyara domin a ci gaba da zaman lafiya. To don sai Allah ya kawo ayar da zata ko ayoyi daga nan har zuwa gaba waɗanda za su tabbatar da zaman lafiya ɗin bayan an yi sulhu. Sannan kuma a ciki ya karantar da mutane yadda za su kiyaye me zai jawo ran wani ya ɓaci har a zo a yi faɗa da za a koma maganar jiya. Sannan ya ladabtar da mutane akan yadda za su rinka kiyaye mutuncin juna ta yadda wani kar ya je ya taɓa mutuncin wani. A ayoyin farko Allah Maɗaukakin sarki ya fara da matsayin Allah da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Daga baya sai Allah ya faɗi matsayin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, da kuma innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. To daga baya kuma sai Allah ya fara kawo magana akan su mutane yadda za su gyara zamantakewarsu. Kamar yadda dama muka ce, surar ta karantar da mutum ya zai kiyaye haƙƙin Allah, ya kiyaye haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya kiyaye haƙƙin da yake tsakaninka da 'yan uwanka. To sai Allah ya hana mutane karɓar maganganu na jita-jita ko maganganu na annamimanci ko maganganu na fasikai masu neman haɗa gari. Shine ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Aka gama wannan. To daga baya kuma sai Allah ya ce idan aka samu magana daga wurin fasiki ko kuma wani abu a tsakaninku ya jawo har an yi faɗa, to ga yadda za a gyara. To daga nan kuma zuwa gaba sai Allah zai tarbiyyantar da mutane akan su a tsakankaninsu ya ya kamata su gyara zamantakewa ta yadda wani ba zai riƙa haurawa wani ba a cikin haƙƙinsa. To shine ya faɗi wannan ayar. Wannan ayar tana cewa ne kar ka rinƙa wulaƙanta wani, kar ka riƙa gaya wa wani magana ta ƙasƙanci da tozarci da nuna cewa wane bai da daraja, ta yadda wani idan ya gan shi zai rena shi. Shine ma'anar la yaskar qaumun min qaum. Kada waɗansu su riƙa yi wa juna as-sukhriya. As-sukhriya shine izgili. Izgili shine ka faɗa wa mutum magana ta sa a masa dariya. Mutum ba magana ce ta wasa ba, ba tsokana ba, ka faɗi magana haka kawai da gaske, kawai saboda kana so ka wulaƙanta shi. Idan tsokana ce, to a musulunci akwai babin tsokana, shine almizah, shine zolaya. Zolaya ta halatta idan wanda za ka masa irin wanda ake wa zolaya ne. Ai akwai mutumin da ka san ya fi ƙarfin zolaya, amma zolaya ana yi. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam yana yin zolaya, amma duk lokacin da zai yi zolaya yakan yi la'akari da waye za a yi wa, kuma a yaushe, kuma a wani yanayi, kuma me yasa. Akwai zolaya ita kanta idan ta yi yawa ma ta kan ɓaci, dan mutum ya zama kowa kawai zai zolaya. Akwai mutumin da ba sa'anka ba ne, akwai mutumin da ko da sa'anka ne shi ba zai iya karɓa ba, idan ka masa zai ɗauka da gaske ne, to sai ka kiyaye. Amma idan ya zama irin zolayar da za ta jawo ɓacin rai ne, to ta zama suhuriya, ta zama ba'a, ta zama isgili.
Shi kuma izgili tozarci ne da wulaƙanta mutum, musamman idan za ka yi masa a gaban wasu, ba wai kai da shi kawai ba. Ka gaya masa wani abun da zai daɗe yana ƙona masa rai. Ai mutane suna haka a tsakaninsu ko? To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya hana ana. Shine la yaskhar qaumun min qaum. Waɗansu mutane kar su yi wa waɗansu. Nan yana nufi la yaskhar rijalun min rijal. Kada waɗansu mazaje su yi wa maza. Sai ce wala nisa'un min nisa. Mata ma kar su yi wa mata. Ba wai saboda namiji ba zai iya wa mace izgili ba ne. Ba wai saboda mace ba za ta iya wa namiji izgili ba ne. Amma galibin izgili ya fi yawa tsakanin maza da maza a tsakankaninsu da kuma mata da mata. Saboda maza sun fi ganin cewa za su yi wa maza, saboda suna gani kamar mace dama ita a ƙasansu take, da haka ba ma sai sun mata izgili ba, ai ba sa'a su bace. Ya fi gani cewa namiji shine abokin faɗansa, kamar yadda yawancin ba a faɗa tsakanin namiji da mace, ai a yi doke-doke, namiji da namiji sun fi yi. To shi yasa Allah ya hana. Haka su ma mata, da wuya mace ta yi wa namiji, ta fi raina ‘yar uwarta mace. To shi yasa Allah ya raba. Amma in an samu namiji ma zai wa mace, shi ma duk ya shiga cikin ayar. Sai dai kawai sai Allah ya faɗi abin da galibi shi aka fi samu. La yaskar qaumun min qaum. Namiji ya fi ganin namiji ɗan uwansa shine abokin faɗarsa da zolaya. Mace ta fi ganin mace ‘yar uwarta ita ce abokiyar faɗa da zolayarta. Kuma galibin mutumin da zai sukhriya yakan yi ne galibi da niyyar yana so ya kashe darajar wani, ko ya kaskantar da wani, ko ya sa a riƙa ganin wani ba kowa ba ne, ko a masa dariya, ko a rena shi. Wannan shine as-sukhriya. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada mutane su riƙa yi wa juna. Kuma galibin wanda suke yin wannan, wanda suke da girman kai ne, wanda yake ji cewa shi wani ne. Don haka wani yana ɗan nema abu zai ce zai taka shi, bari ya faɗi wani abu da zai sa wancan ɗin ya ji cewa an ƙasƙantar da shi, kai waye? To wannan shine la yaskar qaumun min qaum. To duk wanda kuma yake da jin kansa a ransa cewa shi ya isa, kowa sai dai ya ƙasƙantar da shi. Yana daga cikin abin da mutum zai kai na ƙarshe na sukhuriya shine ashar, ya yi wa wani ashar, ya zage shi a cikin mutane. Ai izgili zalla bai ma kai ashar ba. To tunda aka hana izgili, kaga min babin aula wannan. To duk mutumin da yake da girman kan da yake ji waɗansu suna da ƙasƙanci kuma sai ya wulaƙanta su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai shiga aljanna ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Duk mutumin da yake da girman kai ko da gwargwadon ƙwayan zarra ne, sai an ƙona ta a wuta, ba zai shiga aljanna ba. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, in dai haka ne fato ni ina da matsala. Mutum yana da son kwalliya, yana da son sa kaya mai kyau, yana son canza takalmi. Wannan shi ma girman kai ne da son nuna wa mutane ka isa ka fi su? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba shine girman kai ba. Inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Ai Allah mai kyau ne, yana so ya ga mutum yana da kyau. Ba shine wannan ba. Yace girman kai shine batarul haqqi wa ghamtun nas, take gaskiya da rena mutane. Kana jin gaskiya a gaya maka ita ka ce kai kafi ƙarfi ba za ka ba wanda ya isa ya gaya ma. Ghamtun nas shine rena mutane da kaskantar da mutane da yi wa mutane izgili. Irin wannan duk shine ghamt. To wannan shine girman kai. To sai Allah ya ce kada wasu su riƙa yi wa wasu. Asa an yakunu khairan minhum. Ba mamaki ya zama su sun fi su ma alheri, su waɗanda aka yi wa izgilin. To kuma dama ya fi shin ai. Idan ba mutum yana jin haushin wane karfa ya zama ya fito ya rufe masa wato matsayinsa ba, me zai sa sai ya wulaƙanta shi? Ai saboda yana jin cewa wane in na bar shi zai take ni, barin take shi. To ashe ya riga ya fi kama. Shine ma'ana asa an yakunu khairan minhum. Sannan ta yi kuma kai ka fi shin, to amma a wurin Allah kuma ya fi ka. Tunda duk mutumin da ka zaga, ai yana zaune haka kawai zagi, shi ba sallah yayi ba, shi ba alwala yayi ba, shi ba azumi yayi ba, shi ba sadaka yayi ba, amma kana tara masa lada, ai kaga ya fi ka. To da ku dubi tsadar da lada take da shi a lahira, to kai kuma kana ta tara masa, idan aka je lahira sallah ka za a ɗauka a bashi, ai kaga ya fi ka. Saboda abin da za ka biya shi da shi ya fi yawa da girma sama da a ce kuɗi za ka bashi ko ƙodago za ka masa yana zaune a inuwa. To kaga ai ya fi ka. Saboda haka kar ka yi wa wani isgili, ballantana ka jawo wa kanka ƙasƙancin da zai sa ya zama asa an ya kuno khairan minhum, sai zama shi ɗin ya fi ka a wurin Allah, ko da a wurin mutane suna gani kamar ka fi shi. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya kai ƙarshe a sharri a ce ɗan uwansa musulmi ne zai wulaƙanta, ko a magana ko a aiki. Bi hasbi imri'in min ash-shar an yahqira akahu al-muslim. Mutum sharri ya ishe shi a ce ɗan uwansa musulmi ne zai riƙa wulaƙantawa ko ya ƙasƙantar. Wala nisa'un min nisa. Yanzu dai kun gane ma'anar sukhuriya ko? Yawwa, shine izgili da kuma disgrace. Kai tashi a nan, yaushe aka zauna mana nan, ke wacce kaza kaza kaza, irin wannan magana da ta sa waɗansu su ga wane, sai wani lokacin aka yi wa mutum sai ya ji kamar ya nitse a ƙasa in aka masa wulaƙanci da tozarci. Ke kuma me ya kawo ki nan? Ga yan CDD ba sa ɗaɗa. Wannan taron irin naku ne, kaza kaza kaza, irin wanda mutum zai sa ya ji cewa shi ba kowa ba ne. To wannan shine sukhuriya. Kuma mutane suna yi wa mutane irin wannan, amma kun fi yawan yin haka mata. Shi yasa wannan surar ta fi dacewa da ku. Maza suna yi, amma galibin maza su abu in ya kai shine a yi dambe kawai. Amma wani irin a gaya maka magana da baki ɗin nan na wulakanci, wannan sai ku. Namiji wani bai ma iya ba ma, ana yi kawai za a fara dambe ne. Sannan wani namiji shi in aka yi shi, in ka masa kafin ma ka gama zai kwaɗe ka, in ya so sai dai a kashe shi. Amma mace ita sai dai ka ga ta haka kawai ko ta ja Allah ya isa. Wadda kuma bata gane sirrin ayar ba, ita ma sai ta rama. Tana rama shi kenan magana ta kare, baki da lada. Idan aka miki ya halatta kirama, musamman idan daidai yadda aka miki ne za ki rama, shi kenan ya zama 1-1 kenan. Amma idan kika haƙura bayan an yi miki, to wannan shine zai sa ki samu ladan da zai zama khairan minhum. Amma ta miki ke ma kin mata, to dukan ku iri ɗaya ne, ba wanda ya fi wani alheri. Sai dai ba laifi ba ne fa idan kin rama, ba laifi ba ne idan kin rama, musamman idan za a ga cewa tsoro ne yasa, ko ke ma baki iya magana ba, ke ma wata rana ki tattara naki sai ki dudunkula mata irin manya-manyan nan. Shi yasa aka ce ya halatta wanda ya zage ka kai ma karama, in ma baka iya ashar ba, in ya maka kai ma ranan ka koya ka ɗana. To amma bara ta zagi ubanki ke kuma ki haɗa ubanta da uwarta ba, to nan kuma kin wuce. In ta ce ubanki iri kaza, ke ma sai ki ce ke ma ubanki iri kaza. To in kika ce da kaza, to ya zama an yi 2-1. To in aka je ke kuma sai kin biya ta da sallaki sauran abin da ya rage gwargwadon girmansa. To shi yasa gara ma kawai ka haƙura abinka, abin da ya fi kenan ka haƙura, musamman idan maganar banza ce. Mai imani shi ba ma zai iya faɗar bakar maganan ba, kuma ai kowa kayan gidansu yake rabawa. Tunda ita wanda ta iya kenan ta faɗa, to ke tunda baki iya ba, ai bai kamata ke ki bayar ba. Kuma akwai shaiɗaniyar da in kika ce za ki rama, wala za ki ji kunya. Saboda duk iya zagin ki, ke ma kin sani in aka ɗebi nata na rana ɗaya kaɗai sai kin yi sati baki gama ramawa ba. To ita abin da ta iya shekara da shekaru tana, ke kuma yau kawai ki koya a kanta, ba za ki iya ba.
To idan dai kana so ya zama kai kafi alheri, to ka haƙura. Kuma idan za ka haƙura, ka haƙura saboda wa? Saboda Allah. Amma inda za ki riƙa haka, ban iya da ya iya zagi da wannan tashi, a to wannan kuma ya tafi kenan. In dai za ka haƙura, ka haƙura saboda Allah, ka kai ƙara wurin Allah, to nan ne Allah zai biya ka. Asa an yakunna khairan minhunna, ba mamaki su suka fi alheri a wurin Allah sama da su. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kuma kar ku riƙa yi wa junanku, wato kar ku riƙa aibanta junanku. Allamzu shine wato cin mutuncin ɗan uwanka a gabansa. A suhuriya isgili ko da ba'a da faɗar magana ta ƙasƙantarwa yadda za ka sa sai ya ja bakinsa ya yi shiru. Allamzu kuma shine ka ci masa mutunci, ka masa kaca-kaca, ka yaga masa rigar mutunci, shine allamzu. Alhamzu kuma shine ka yi masa idan baya nan. Allamzu shine ka yi masa a gabansa. Kun gane bambancin? Wailul likulli humazatin lumaza. Humazatin shine mai cin naman mutane baya nan, shine za mu je ayarsa a gaba. Allumazatu shine wanda yake yi a gabanka. Wani za ta zo ta yi ta kace-kace wa mutum, sai a ce to yanzu ba ta nan, ya ce a gabanta ma zan iya yi, ai ba munafunci ba ne, sai na yi a gabanta. To in kai a gabantan kuma shi ma wani ƙarin laifin ne, shine allumazatu. Shine wala talmizu anfusakum, kar ku rinka yi wa juna cin mutunci. Shine fasarar da tafi akan magana. Waɗansu suka ce allamzu shine cin mutunci da baka, alhamzu shine yi da hannu, shine ya fice gulmar da ba za ka faɗa magana da baki ba, da sauti a ji ba, sai dai ka yi da hannu ko ka ɗan nuna mun gan su irin sun gasu nan, ko kuma ki ɗan taɓa wata haka ce hannunki mai sanda, a hannunki mai kafaɗa, ga irin sun an fara shigowa yan iskar gari ba, haka wata za ta yi. To in dai har za a ɗan taɓa da hannu, sannan sai ki ɗan yi ɗan wani abun da zai sa wance ta gane da wance ake yi. Duk labarin da kika ji ina yi ɗin nan, to in ta zo zan nuna miki alama, sai ki yi allamzu. Ai alhamzu shine ki ɗan taɓa ta haka. To allamzu kuma shine ki yi da baki. To amma zancen da ya fi shine allamzu shine cin mutuncin mutum a gabansa. Saboda Allah ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Daga cikinsu akwai wanda zai maka kace kace ya ci mutuncinka wai akan zakka ka raba shi baka bashi ba. Haka aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kai ma yanzu alheri ka fara, amma ƙarshe sai ka ga ya zo ya ƙare, wasu suna ta zagin ka. Saboda ɗan adam shi in dai ba shi ka ba da alheri ba, to kai ba mai alheri ba ne. Duk alherin ka dai shi bai samu ba, to kai ba mai alheri ba ne. Saboda asalin fassaran alheri a wurinsa shine shi. Haka idan ka bashi kai mai alheri ne. To baka denawa saboda irin waɗannan. Domin ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk alherin sannan fa ba a taɓa yin mutum mai yawan alheri irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine Allah zai bashi kuɗin da a lokaci ɗaya inda zai ajiye wannan kuɗin ya ishe shi ya shekara baya buƙatar komi, da ya zama mai kuɗi. Za a je yaƙi a tara dukiyar da inda a yanzu ne za a yi lissafinta akan billions, sai Allah ya ce kai kaɗai kana da 20%. Wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasul. Amma yana dawowa gida kuɗin ba zai kwana ba, duk ya rabar, duk abin da aka bashi ya ƙare. Shi yasa har ya bar duniya ma a gidansa babu wani abin da za a ce yau gashi nan na gado. To amma duk kyautan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda za su zo su ci mutuncinsa a gabansa, banda waɗanda za su yi a gefe cewa su me yasa ba a ba su ba. To kai ma duk ƙoƙarin ka wani sai ya zage ka, sai ka yi abinka saboda Allah. In ka bi na mutane ba za ka taɓa yin alheri ba. To shine ma'anan man yalmizuka, wanda zai Yi maka cin mutunci a gaban mutane ko a kan idonka. Wala talmizu anfusakum, kar ku riƙa aibata juna. Bi'sa lismul fusuqu ba'da iman, Allah ya ce tir da suna na fasikanci bayan imani. A wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala tanabazu bil alqab, kada ku rinka yin jifar juna da kiran juna, bi ma'ana wala tatanadau bil alqab as-sayyi'a, kada ku rinka kiran juna da kuma wato nuna juna da jifar juna da sunaye irin na irin laƙabi da mutum baya so, laƙabi na wulaƙanci. Yawwa, kamar a samu mutum sunan tsokana, sunan da baya so, sunan da a cikinsa akwai alamar wulaƙanci da ƙasƙanci, shine al'alqab da Allah yake nufi a nan. To kar ku riƙa jifar juna, kuna gaya wa juna magana da sunaye irin wanda idan wani ya ji zai rena su ko ya ƙasƙantar da su. Wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Irin waɗannan sunaye na fasikanci din tir da su a cikin imani. Kafirai ne za su riƙa irin wannan, amma ba ku masu imani ba. Masu imani kan sunaye za su rinka kiran juna da shi shine suna mai kyau. Mun taɓa yin karatu da ku a nan, ban sani ko a wace sura ba ce, ko cikin suratun Nur ko ina, akan maganar zaɓen sunaye. Ku kuma mata dama kuna da son fashion a suna. To ana so a musulunci duk sunan da zaka zaɓa ka kira wani, to musamman ma ƴarki ya zama ko ƙawarki ya zama suna ne mai kyau. To amma kar ki sa wa ƙawarki ko ki sa wa ƴarki ko ku sa wa wani suna irin da bai dace ɗin nan ba. Kuma mutane suna yin irin wannan. Mutane suna irin wannan. Mutum ya zama tun yana ƙi yana ƙi har dole zai haƙura kawai yana amsawa, amma baya son irin wannan suna. Shine al'alqab, sunaye irin waɗanda suke nuna rashin darajar mutum. Bana so in ba da misali, amma dai kun sani kawai ba sai an ba da misali ba. Suna wanda bai da daɗin ji ma'anarsa a riƙa kiran mutum da shi, musamman kuma na laƙabi, ga asalin sunansa sai a sa masa wani nickname kuma sai a riƙa kiransa da shi kuma baya so. To shine Allah ya ce bi isal ismul fusuqu ba'dal iman, irin wannan suna tir da shi. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, duk wanda bai tuba ba to waɗannan su ne azzalumai. Allah yana so idan mutum ya ji ya gyara ya tuba. Kuma kowa ya san yadda tuba yake. Idan kana so ka tuba, idan a cikin wannan abin da aka faɗa a cikin wannan ayar ne ka yi wa wani ne, to ɗaya daga cikin matakan tuba ne ka je ka nemi ya yafe maka. Ɗaya daga cikin matakan tuba shine ka je ka nemi ya yafe maka tukun. To kuma sai sauran matakan. Saboda in ka ce ya yafe maka sai ce ya yafe, ka gama da haƙƙinsa, saura kuma haƙƙin Allah da da ya hana ka yi. Shi kuma haƙƙin Allah idan ka yi laifi kana so ka tuba, sai ka cika abubuwa guda biyar. Abu na farko shine al-ikhlas, shine ka tuba saboda Allah. Wanda ya tuba saboda ya tsufa ba zai samu damar yin laifin ba, amma inda ba don ya tsufa ba da zai yi, wannan bai tuba ba. Tuba saboda laifi, wanda ya tuba saboda dama laifin ba zai iya ba sai da kuɗi, yanzu kuma bai da kuɗi, ya ce ya haƙura, wannan bai tuba ba. Wanda ya tuba saboda bai da ƙarfin da zai yi abin, sai ya ce ya fasa, yanzu ya daina, a yanzu kan sai dai mu bar ma yara ai. Ko mutum ɓarawo ne sai aka yanke masa hannu, kuma dama da hannu yake ɗaukawa, sai ya daina saboda bai da hannu, ba wai saboda a ransa ya daina ba, to wannan ma bai tuba ba. Kuna fahimta?
Ko kuma ya daina saboda an daina yayinsa. To wannan duka shi ma ba tuba ya. Sai ka tuba saboda Allah. Sannan abu na biyu shine a lokacin da kake tuba ka bar laifin, kar kana cikin laifin kuma kana Allah na tuba. Wannan sai mata kenan. Allah an na tuba, bari ci mutuncin wance, wallahi Allah dai na tuba amma bari. To tunda ka tuba to ka daina. Mu yanzu kamar an ka ji mutum ba ce kai dai Allah na tuba, to zai faɗa kenan, zai buga. Yo Allah na tuba inda ba don sai ya faɗa. To wannan tuban da kace kayin ba a karɓa ba, sai ka bari kafin sai ka ce Allah ka tuba. Ba wai ka ce ka tuba kuma ka yi ba. Sannan abu na uku shine sai ka yi nadama, kana regret, me yasa na yi haka? Da na sani da ban yi haka ba. Tir da wannan aiki, kana bakanta abun a ranka, kana jin haushi. Amma shi ma idan kana tuna cewa jiya ko da ka yi kana jin daɗi, kuma yanzu kana ce ka tuba, ƙarya kake. Sharaɗi na huɗu shine sai ka yi niyyar ba za ka sake ba. Amma kana tuba kana tuna Allah kai mu gobe, yau dai kan na tuba a wannan, to shi ma baka tuba ba. To sai sharaɗi na ƙarshe shine wannan da muka faɗa cewa idan akwai haƙƙin wani sai ka mayar. Shi yasa aka ji mai ahalari ya kawo su guda uku: annadamu ala ma fata, wan niyatu alla ya'uda ila dhanb fima baqi alaihi min umrihi, sannan wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Guda nawa? Guda uku. To shine sai ka ƙara da wato ikhlasi, sai ka ƙara da mayar da haƙƙi. Shine wanda aka yi masa abun a je a nemi yafiyarsa. Idan haƙƙi ne na kuɗi ko na dukiya ko na wani abun duniya, ka mayar masa. Idan kuma haƙƙi ne na mutunci, ka je ka nemi ya yafe maka. Idan kuma ya mutu kuma ka ci masa mutunci, to sai ka je ka yi sadaka a madadinsa. To wannan sadakar ne idan ka je yana zuwa ya ce a biya shi, ai ya zage ni. Saboda ana zuwa ranar kiyama yau mutubula sara'i za a gaya masa cewa ka zage shi baya nan. To yana zuwa zai ce a bashi, sai a ce ga sadaka nan ya baka. To sai mutum ya sauri ya je ya kama, don dama lada yake nema. Shi ke ne ya kama sai ya tafi sai ya barka. Ko kuma ka je inda ka je ka ɓata shi, sai ka je ka gyara shi. Da abin da na ce ina akan wance ƙarya nake yi, wance mutumiyar kirki ce, shikenan nan kuma ka gama. In ka je ka ƙaryata kanka ka gama. Nan kuma a yanzu kai ma kana ƙasƙantar da kanka, dama ƙasƙantar da shi ka yi ko ka so ka yi. Yanzu idan ka je ka ƙasƙantar da kanka shikenan. Kun fahimta ko? To akan ma duk ka zo kana irin wannan ana maganan kame kame, ya zaka kawai ka haƙura mana kar ka yi. Shi yasa ake so a shari'a ka riƙa takaita yawan magana. In kana da yawan magana dole sai ka kwafsa, amma za ka riƙa ragewa. Ko ka ji maganar za ta zo ka yi haka, ka daure ka fasa kawai, shikenan. Sai ka auna, ka tace, ka rage, ka wato ka ga cewa wannan ya kamata ka faɗa kafin ka faɗa. Sai zama maganganunka za su riƙa zama kaɗan. Amma in komai ya zo za ka faɗa, to za ka riƙa kwafsawa da yawa. Kuma waɗanda za su zo suna bin ka bashi buhu buhu sun yi yawa. Kafin ka je kai ta ƙaryata kanka sai ka wulaƙanta kanka ma, saboda mutanen sun yi yawa. Ko kuma sai dai ka je gidan rediyo kawai, saboda duk garin ma kowa ka gama ɓata su. Shine wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. To ina gani tunda mun tafi da shi tare da fa'idojin duka kowa riga ya ji. Mu ƙara aya ɗaya ko mu tsaya haka? A ƙara ɗaya? To ara ma ƙara ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Inna ba'da.
إن بعض الظن إثم. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله الله تواب رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Ya waɗanda suka yi imani, ku yi nesa da da yawa yawan zato. Haƙiƙa wani shashi na zato laifi ne. Kuma kar ku rinƙa neman ganin ƙwaƙwaf, shine wala tajassasu, kar ku rinƙa leƙen asiri. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kuma kada shashin ku su rinƙa gulma na shashi, kada shashin ku su rinƙa giba da cin naman shashi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa yana mushe. Fakarihtumuhu, shi ai kun ƙi shi, to ku ƙi wancan mamana. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah tawwabur rahim, hakika Allah mai karɓan tuba ne kuma mai jin ƙai ne. Wannan ayar kun ga ai ci gaba ne da waccan. Waccan ta hana wato as-sukhriya, ta hana wato wala, ta hana allamzu, wala talmizu anfusakum, ta hana at-tanabuzu bil alqab. Wannan ayar kuma sai ta ƙara da wato ijtinabu dhann, a daina yawan zato, sannan kuma ta hana da algiba, wato yin gulman mutane, sannan ta hana attajassus, shine bin diddigi da leƙen asiri da kuma cin kafan mutum da neman sai ka gano menene sirrin wani. Kun ga waɗannan dukansu abubuwa ne da su kyautata zamantakewan mutane. To shine Allah ya ce, ya waɗanda suka yi imani, ku guji da yawa yawan zato. Zato da ake nufi a nan zato irin na sharri. Kana ganin mutum ya kai tunanin wannan da kike gani wannan akwai munafunci a nan. To Allah baya son irin wannan. Duk wanda ka gani ka masa zaton alheri. Duk wanda kika gani kuma ki mata fatan alheri, sai idan ya bayyana gare ki cewa ba alheri ba ne. Amma zaton sharri Allah baya son sa. Shi yasa Allah ya ce da yawa yawan zato irin wannan sabo ne a cikinsa. Ana so a asali addini ka rinka ɗaukan mutum yanda ka gan shi, ka ɗauka abin da ka gani a zahirin na haka ne. To kuma zaton da ya fi muni shine ka ga mutum akan alheri amma sai ka zaci mummuna. Yana sallah, wannan ba saboda Allah ba ne. Yana sadaka, ka ce kaga yan riya a ranka kenan. Ta sa hijabi, ka ce wannan abin da aka kunsa, sharrin da yake ƙunshi a nan Allah ne kawai ya sani. Mu ba za a mana burga da hijabi ba. Irin wannan mummunan zaton wa mutane a first sight, da kawai kaga mutum ba wai yayi wani abu da ka sani kana da history mummuna a kansa ba. Wannan shine zaton da Allah baya so. Ku riƙa yi wa juna zaton alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum wadh-dhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Yace ina jan kunnen ku, ku daina zato mummuna, saboda zato shine mafi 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 ƙaryar magana. Daga ka fara zato ka fara yin ƙarya kenan, saboda abin da kake tunawa a ranka ba haka yake ba. Ta yiwu ma ya fi ka alheri a wurin Allah, amma kai kana ta munana masa zato. Kuma galibi idza sa'a fi'lul mar'i sa'a zununu, idan mutum mummuna ne sai rinka ɗauka kowa ma haka ne. Amma in kai nagari ne zaka rinka ɗaukan mutane ma nagari ne. Wala tajassasu, kuma ku daina leƙen asiri, ku daina neman bin diddigin mutane. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, shi bin diddigin mutane at-tajassus shine wato neman binciko sharri, at-tahassus shi kuma neman binciko alheri. Duka kuma Wato a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da ya ce wala tajassasu wala tahassasu. Yawa, kar ku rinka neman binciken wannan, kar ku rinka neman binciken wancan, ku bar mutum yayi sha'anin gabansa. Kuna fahimta? Amma nan da Allah ya hana shi ne bincike akan sharri. Da kaga mutum ya wuce a nan a mota ko a babur, sai ka ce bari ka bi shi kaga ina zai ji, sai kai ta bi. Ko ka ɗauki wayar wata ko ki ɗauki wayar wani, kina dubawa ki ga da suwaye yake magana, da suwaye yake chat. Inda za a shiga wuta akan wannan kan maganar leƙa waya da bin diddigin waye waya da ita, waye turo masa, waye menene chat, sai kin karanta sai kin gani. To daga nan ka ai mutane da yawa za su rushe. Allah baya son irin wannan. Ba ruwanka da abin da wani yake yi. Idan ya bayyana maka to sai ka yi abin da za ka taya shi ya daina, amma ba dole sai ka gano ba. In ka gano ba daɗi za ka ji ba. Musamman kuma ta muna yawan hana ku leƙa waya, muna yawan hana ku leƙa waya. Kuma wallahi ni ban taɓa ganin matar da ta ɗauki waya ta leƙo kuma ta leƙo alheri ba. To me yasa zaki leƙo sharri da kanki? Akwai ta tsiyar ke baki ma san ana yi ba, kina tabbacin ki hankalinki a kwance, ya je ta tsiyarsa har ta yi ma Allah ya je ya yafe masa, ke baki ma sani, magana ta ƙare, ke bai shafe ki ba. Amma kin je kin binciko sai kika zo kika gano, kika kasa bacci, kuma sai ki kira malam ki ta kuka, malam ka ga abin da na gani, ya zan yin gani, hankali na a kwance. Wallahi da gaske galibin ku mata, ke abin da kike so ki gano fa wani abu ɗaya ne, sai kika gano guda biyar. Ke abin da ba kiya so ki gani shine shin yana chat da wata ko yana neman aure, galibi shine damuwar. Daga chat ko ki gani waya da waya aka yi wayan nan, sai kika ga ƙarfe 7 da minti kaza, sai kika saki duwa kika to ai akwai kuma 10 da minti 50, me yake yi 10 da minti 50 ɗin dare? Kina ta bincikowa, da daga nan ya ishe ki. A wannan ba ruwa na, ba ruwa na, magana ta ƙare, wannan magana ta fi ƙarfi na. To sai kika ci gaba, sai ka fara ganin hotuna, ina ne inda yake ɓoye hoto, sai kika leƙa, kika buɗe password ɗin, sai kika leƙo, shikenan kuma ta gano abin da ba ta so ta, shikenan. Saboda galibin mutumin da ya sa wani a gaba zai masa hisabi, to sai a jarrabe shi, abin da yake mummunan nan sai a bashi shi, kuma sai ransa ya ɓaci. Wancan shi bai ma san kina yi ba, kin je kin kasa bacci, kina ta damuwa. Don Allah ku daina leƙe-leƙen wayoyin mazajenku. Ni dai experience ɗina a da'awa da amsa fatawoyi, wallahi ban ga abin da yake wahal da mace a duniya kamar ki rinka aikin yana can bai ma san me yake ba, kina ta bincikensa, ki je ki gano abin da ƙarshe sai ya kashe miki auren ma. Kuma ƙarshe wadda kike ganin nan ƙarshe sai ta zo ta yi kun yi wrestling, sai ta zo ta kada ke, duk damuwarki a kanta ne. To kuma a kanta shi kuma namiji in kika ce zaki masa irin wannan titsiyan, to ƙarshe sai ya nuna miki cewa ya fi ƙarfin ki, shi ya auro ki ba ke ka auro shi ba, sai ya kore ki kuma ya kawo ta. Kuma ke ta yi kin fita, ke mata arziki ce, ke baki yi tsiyar da ta yi kafin ta yi aure ba, yanzu kin kashe shi, kin kashe ta, kin kashe kanki. Don haka wallahi akwai abin da kana da sulɗa a kansa ma ka bari, ballantana abin da baka da fawa a kai. Sayyidina Umar ya fito shi da Abdurrahman bin Auf, suna cikin tafiya sai ya ji wani wuri ana ɗan wani kaɗe-kaɗe. Kaga shi yana da power da zai je hana. Sai cewa Abdurrahman, ka san wannan mene ne? Sai Abdurrahman ya ce a ban sani ba. Sai ce wannan ina tsammani su wane ne, su ne za su yi wannan tsiyan, mu je mu gani. Sai ce a'a, yanzu ka isa inda Allah ya hana mu. Allah ya ce wala tajassasu, kar ku bincike, don haka ni na tafi. Sai Umar jikinsa ya sanyi, sai ce jike na mutum bar su. Haka ake yi idan abun ya zo zai yi ta'addi har zai kai ga ya ɓata waɗansu, to wannan sai ka je ka yi ƙoƙari ka hana, ba wai don sai ka gano waye ba ne. Kai buƙatar ka kai a yi laifin, ba wai ka gano mai laifin sai dole an hukunta shi ba. Wannan inda haka Allah yake yi, da akwai wani ɗaya a cikinmu da ya rage, wane ne wanda baya laifi? Inda Allah zai rinka bin diddigin mu duk daga mun yi laifi sai ya tona mana asiri, ai ba wanda zai zama kuma yana da sauran rigar sawa. Yadda Allah ya rufa wa wane asiri ba a gane ba, to kai kar a gane ta hanyar ka, kar ka zama kai ne jakadan shedan. Kuna fahimta da kyau? Ba ruwanka da abin da wani yake ciki, ka yi ta kanka kawai. Idan ka ga wani abu mummuna ka ce Allah ka yafe mawa ne, ni kuma Allah ka tsare ni.
Shikenan. Idan ka ga abun ya fara bayyana zai ɓata ka, sai ka rabu da shi. Amma ba dole ka je wai sai ka nemi ka gaya ma wasu, ko ka nema sai ka yi screenshot sai ka tara, sai ka tara shi. Akwai ran da zai zo shi da kansa wannan abun, ko wani ma da wannan abun yake neman kuɗi, sai ya tura ce ka ga na ga abun ka kaza, don haka ko ka kawo kuɗi ko in sa wa duniya ta gani. To duk mutumin da yake irin wannan wala ba zai kare lafiya ba, ba zai kare lafiya ba. Mutum ya fi samun rahama a wurin Allah idan yana rahama wa sauran mutane. Mutum ya fi samun sauƙi a wurin Allah idan yana son sauƙi wa mutane, ba ruwansa da su me suke ciki. Kuna fahimtar wannan da kyau? Shine wala tajassasu. Inda ake yin attajassus shine wanda Allah ya baka amanarsa. Yanzu kamar 'ya'yanku, wannan dole ku ne ku riƙa yi, saboda Allah ya baku amanansu ne ai. Kuna fahimtar wannan da kyau? 'Yarki ko ɗanki, waye abokinka, waye wane ne, in tura shi makaranta kina tsammani an yayi, sai ki take ki zaga ta wani wuri ki je ki ga yana aji ko ya gudu. Kuna fahimta? Wace ce kawarta? Kin aike ta wuri kaza, sai ki buga waya ki ji kina daidai ina yanzu, na je gidan gwaggwa ne, to miƙa mata mu gaisa. Kin ga wannan yana da kyau, saboda ai kina so ki kiyaye tarbiyyanta, dama kuma Allah ya baki amana. Wannan duk ya halatta. Ko matarka ta ce za ta je unguwa, sai ta je ta makara, wannan dole ka yi bincike, tunda Allah ya baka amanarta ne, tarbiyyarta tana hannunka. To amma Allah ya bada amanar miji a hannun mata ne? Ha? Allah ya bada amanar iyaye a hannun ɗansu? Allah ya bada amanar shugabanni a hannun talakawa? Saboda haka kai ba ruwanka idan kai kake ƙasa, tunda dama ko da ya ɓaci ba kai Allah zai kama ba, amma wanda idan ya ɓaci Allah zai kama ka, to dan sai ka yi bincike. Kuna fahimta? To amma shi ma wannan fa sai in ka ga wani abu ne. In ji Turawa, when you see something, say something or do something. But if you don't see anything, you don't need to do anything. Yanzu idan matarka baka da wani tunani akan ta, na ruwanka da ɗaukan wayar ta ka duba wani abu? Ba ruwanka, ta gama waya ba sai ka tsaya ka ji waye wannan, waye wannan. Ce ai ƙanina ne, ƙaninki ta ina, duk ƙanninki lissafa su, lissafa su. Hassan ne ko Usaini? Sai an zo, a'a kai ko ina ce ƙani a gidanmu ya tashi dan babba, to me haɗa ki da shi, me yasa kawon ga chat, wannan duk ba ruwanka. Duk maza masu irin wannan shi ma suna wuce gona da iri. Idan ka ga wani abun da bai dace ba, saboda shi shedan kana fara irin wannan to sai ya kawo maka wani abu, wallahi sai ya kawo maka, kuma ko da ba gaskiya bane, ka je kai ta wahala. To yana da kyau maza su bar mata su sarara, mata su bar maza su sarara. Wani fa saboda ya ga an sa masa ido a nan ne ma zai yi tsiyar. Wata kuma saboda ta ga ina ce kana so sai ka gani, to ko sai ka gani. Sannan shedan yana so ya ɓata maka rai, ba abin da zai ɓata maka rai kamar wannan abin da ka sa idon, to shi kuma sai ya nuna maka wani abu sai ka gani. Kuma ka isa kai faɗa da shedan. Kuna fahimta da kyau? Don Allah mu riƙa kyautata wa juna zato. Shi yasa a shari'a idan ka ga mutum yana aikata na mummuna, ka roƙi Allah ya yafe masa, kuma ka roƙi Allah kai ya rufa maka asiri, kar ka yi wannan abun. Ya fi maka akan ka ce bari sai ka ƙara. In ka ci gaba da irin haka sai an jarrabe ka, wata rana kai ma sai ka faɗa. Ai shi ma ba rana ɗaya fara ba, circumstance ne suka jawo ya fara. To kai ba ruwanka da wannan hanyar. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sashin ku su rinka gulman sashi. A kun san gulma ko? An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene giba? Sai ce shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, alhali baya wurin. Sai sahabbai suka ce to in abin da na faɗa gaskiya ne fa? Sai ce wannan ai buhutan kenan. Idan kuma abin da ka faɗa din ba, idan kuma abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, a idan abin da ka faɗa gaskiya ne shi ne gibar ai. Amma idan ƙarya ka masa to wannan buhutan ne, ya fi giba kuma. To kuma galibin gulma ma ba ma gaskiya ba ne. To idan gaskiya kake faɗa, ai wane yana kaza, wane ya yi kaza, wane zai yi kaza, Kuma abin da idan a gabansa ne ba zai so a faɗa ba, ba wai ba za ka iya faɗa ba, dama tun da kai mara kunya ne za ka iya faɗa mana, amma shi zai ji daɗi, to kar ka faɗa. Idan ka faɗa to ka yi giba. Amma idan abin da ka faɗa sharri ka masa, to wannan shi kuma ya fi gulma ma muni. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗi alheri. Sannan kuma sai Allah ya ce ai munin wannan abun kamar ka samu ɗan uwanka ne mushe, mutum ya mutu, ko ka haƙa shi a kabari sai ka zo ka ɗauki namansa kana ci. Mai hankali zai yi wannan? To kamar haka ne, mai hankali bai kamata ya yi giban ɗan uwansa ba, saboda kamar kana cin namansa ne, saboda kamar yadda mushe in kana yanka namansa zai iya ramawa ne? Haka kawai mutum yana ji yana gani, ba za ka ɗauki wuƙa ka yanka shi ba, ba zai yadda ba. To amma idan ya mutu ba ka isa ba. To kamar haka ne, kamar kana cin naman gawa ne, ba yanda ya iya, ba zai iya ramawa ba. Haka mutumin da baya nan, in ba matsoraci ba ka faɗa a gabansa mana. To yanda yake da muni a ce kana cin naman mushe na mutum, to kamar haka ne za kamata ka munana yadda za ka zo kana gulman mutum baya nan. Shine ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, wannan kun kishi, to wannan ma ku kishi. Yanda kuke kin kake jin kyamar ba za ka ci naman dan uwanka ba yana mushe, to haka ka ji kyamar ba za ka riƙa magana akan dan uwanka ba idan baya nan. Kun fahimci ayar? Sai Allah ce ku ji tsoron Allah. Hakika Allah a can ya ce wa man lam yatub ku tuba, nan kuma sai Allah ya ce inna la tawwab, Allah mai yawan karɓan tuba ne, da na wancan da nan duk ku haɗa ku tuba. Rahim kuma Allah yana jin tausayin ku, saboda haka Allah ba manufarsa ita ce ya ƙona ku ba, ku gyara saboda Allah ya muku rahama don ku samu tsira. Mutanen da ya halatta ka yi gulmansu a duniya mutum bakwai ne kaɗai, ai mutum shida, su ka wannan ka yi gulmansu yadda kake so. Wal qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin, idan mutum ya zalunce ka, duk wanda ya ci kuɗin ki ya halatta ki faɗa abin ki baya nan, ai wane mugu ne ya ƙi ya biya ni kuɗi na, wane ya zalunce ni, wane ya mun kaza, ko ke mijinki ya miki duka na zalunci, ki je ki faɗa. Ko wani ya zalunce ki a wani abu sai ki ga zai zalunci wani ma, wannan ya halatta, shi da an zalunce ka, don Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Mutazallibin wa mu'arrifin, da wanda yake bayani akan wani don a gane shi, wannan ma ba gulma ba ne. Kana magana akan wani, akwai wanda shi baya so a ce masa shi baki ne, ya fi so a ce shi fari ne. Kana ce shi baki ransa zai ɓaci. Ke kuwa wance bakan nan sai kina so a gane ta, in kin ce fara ba za a gane ta ba, amma a gabanta ne sai dai ki ce fara. To sai kika ce baka don a gane ta, wannan ba cin nama ba ne, shine mu'arrif. Ko ka faɗi suna na wani abu nasa, na wani aibi da yake da shi ko wani ciwo da yake da shi, saboda a gane shi, ba saboda kana kaskantar da shi ba, kana yi ne don a gane shi, don in baka faɗi wannan ba, ba za a gane shi ba. Kun fahimci wannan? Wannan ya halatta. Wa muhadhdhiri, da wanda ya zo zai yi wa wani nasiha akan wane don kar ya faɗa tarkon wancan ɗin. Wani ɗan damfara ne, ɗan 419 ne. Wane in ya ci bashin mutane guduwa yake yi. Wane in aka bashi aure yana aure saki. To wannan ana tambaya ka sai ka faɗa. Wane yana dukan mata, ba ka annabi ya faɗa ba, ya ce karki aure wane yana dukan mata. Ai ba cin naman sai yake ba, yana hazzara ta ne don kar ta yi. Haka duk wanda aka tambaye shi shawara akan wane yana son neman aure, me za ku ce akan shi? To ka faɗi gaskiya kawai. Wannan ba cin nama ba ne. A'a, wane gaskiya akwai matsala. Ya auri wancan, kin ji yadda suka kare, ya auri wancan yadda suka kare, wancan ma tana can a ciki yadda ke ga kurciya a keji haka take. Sai ki faɗa abinki idan gaskiya ne. Liman ai zai sa ku gyara. In ba a faɗan irin wannan zai sa mutum ya je ta yin abin da ya ga dama. Wa muhadhdhiri. Sannan kuma wali muzhirin fiskan, da wanda yake bayyana fasikanci a fili, dama fasiki ne, ko baka faɗa ma kowa ya sani. Sai ka faɗa kana magana, wane dai abin da yake yi, kai wane Allah ya shirye shi, wayannan irin mutanen banza yanzu akan titi kana kaza.
To wanda duk a fili yake yi, don ka faɗa ma ko baka faɗa ma dama yana yi kuma kowa ya sani, wannan shi babu laifi, saboda ana so a kare mutuncin mai mutunci ne. Wanda kuma dama bai da mutunci sai ka faɗa, dama bai da mutuncin. Nawa kenan? Hudu. Wa mustaftin, da wanda ya zo neman fatawa. Wanda ya zo neman fatawa ma ya halatta ya faɗi komi. Idan kika zo neman fatawa akan mijinki ya miki abu kaza, ai kina gulmansa ne tunda baya wurin. Amma tunda fatawa kika zo nema ya halatta. Ba mata sukan zo su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijinmu ya mana kaza, mijinmu baya ba da cefane, mijinmu yana kaza, mijinmu yana kaza. Wannan tambayar ai kamar gulmansa suke yi, amma ya halatta saboda ta yadda zaki nemi fatawa ne. Sai abu na ƙarshe, wa man talabal i'anata fi izalati munkar, na shida kenan, wanda yake neman taimako domin a hana wani wata tsiyar da yake yi. Kamar ka je ka yi report ba 'yan sanda, ai da ka zo kana faɗa gulmansa kake yi, ya halatta. Ina suspecting cewa a cikin gidan suwanan nan mun ga ana ta shiga da motoci, akwai tsammanin cewa kidnappers ne a gidan, akwai tsammanin cewa 'yan Yahoo boys ne. Kun ga wasu alamomi da suke nunawa, sai ku je ku kai ƙara don a zo a kawar da mugun iri. Wannan ya halatta. Kuna fahimta? Yawwa. Ko ɓarawo ya zo ya wuce a nan da gudu, kai sai ka gan shi ya je kuma ya zo ya waske ya shigo cikin mutane, sai ka ce wa wani wancan ɗin nan shi ya yi satan. Wannan ai kana yi ne don a kama a kwata wani haƙƙi, to wannan ya halatta. Mutum nawa kenan? Shida. Waɗannan su don kayi gulman su ba kai gulma ba, amma in ban da su to kowa ya kiyaye. Saboda Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah tawwabur rahim, haƙiƙa Allah mai karɓan tuba ne kuma mai jin ƙai. To da wannan ne muka zo ƙarshen darasin yau. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.